من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين له بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai kuma maɗaukakin sarki. Tsira da amincin Allah tabbata kan manzan tsira kuma fiyayyen halittan Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ‘yan uwansa da sahabbansa da duk waɗanda suka yi imani da shi har zuwa ranar tashin kiyama. Allah sanya mu a cikinsu. To bayan haka, muna ƙara gode wa Allah maɗaukakin sarki wadda ya halitta mu, ya raya mu, ya azurta mu da imani na addinin Musulunci, ko ba mu lafiya, ya kawo rayuwarmu da dai wannan lokaci mai tarin albarka a wannan rana a wannan gidan talabijin na African TV 3, domin saboda waton gabatar da 'yan kalmomi waɗanda suke na alkhairi. Muna fatan Allah ya sa albarka a ciki, kuma muna fatan Allah ya sa albarka cikin wannan gidan talabijin da kuma waɗanda suka samar da shi. Allah ya saka musu da alkhairi. Masu sauraro, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya muku albarka, ya saka muku da alkhairi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana wannan aiki, ya gafarta mana, ya gafarta wa mahaifanmu, ya gafarta wa 'ya'yanmu da matanmu, ya gafarta mu ne maza da mata, ya gafarta wa jagororinmu waɗanda suka gabata. To ya ku uwa musulmai, ga shi Allah Maɗaukakin sarki cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan lokaci da muke tsokaci cikin watan balagar Nabi sallallahu alaihi wasallama a cikin, musamman cikin hadisansa, musamman kuma cikin hadisin Arba'una Hadis Annawawi, wadda muke tsokaci cikin hukunce-hukunce na shari'a da kuma karantarwa na addinin Musulunci da kuma watan shiryarwa wadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake yi, wadda balagarsa ta ƙara bayyana a cikin abin da malamanmu suke karantar da mu. A yau abin da za mu duba cikin balagan Annabi sallallahu alaihi wasallama shine kalmomi waɗanda Annabi yake amfani da su, wadda wasu kalmomin suna zuwa cikin taushi, wasu kuma kalmomin suna zuwa cikin kaurarawa. Don haka masu balaga suna cewa arriqa wa jazala, waton kalmomi masu taushi da kuma kalmomi waɗanda suke watan wadda suke masu kauri, wadda Annabi yake kaurarawa a cikinsu. To bari mu fara ɗaukan kalmomi waɗanda suke watan masu kaurin, ko inda Annabi sallallahu alaihi wasallama wato ya kaurara, musamman a cikin wannan hadisi na Arba'una Hadis. Idan muka dubi watan hadisi na 37 ko kuma daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama wadda Abu Huraira shi ya ruwaito hadisin, ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Man adali waliyan faqad adantuhu bil harb." Tabbas wadda ya yi gaba da masoyina, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce Allah ya faɗi, Allah ya ce wadda ya gaba da masoyina, wannan na sanar da shi yaƙi, ya shirin yaƙi da ni, in ji Allah. Babu shakka wannan kalma ko kuma kalmomin nan suna da kauri ƙwarai da gaske. A ce yaƙi za ka yi shi ko da da wadda kake ganin ma dare da kai ne, ai sai ka shirya, ko kuma ba wuya ko da ka shirya a kasawarka a ciki. Yaƙi a ce za ka yi da wadda ya ɗara ka, kaga nan ƙarshe ma dole sai dai ka miƙa wuya. To ballantana ba wadda ya ɗara ka ba, ba kuma a'a da wadda kake ganin watan damarsa ba. A'a, Allah Maɗaukakin Sarki mahaliccin kowa da kowa, mahaliccin kowa da komai, shi ya halicci jinsin aljanu da mutane don su kaɗe tashi da bauta. Ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicci rundunar mala'iku wadda ba wadda ya san adadin rundunar mala'iku sai Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. Sai ya ce yana sanar da yaƙi ga duk wadda ya yi gaba ko yake ƙin masoyinsa. Tabbas a cikin wannan kalmomi na wannan hadisi wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samo shi, hadisul qudusi daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala, akwai ajjazal a ciki, wato akwai kaurara magana. Kamar wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce az-zulmu zulmatun yawmal qiyama, lallai zalunci dai dufai ne a ranar tashin kiyama ga wadda ya zalunci. Kaga wannan magana ce wadda take mai kauri. Da haka an hana zalunci kuma an nuna girman sha'anin zalunci. Kuma kamar yadda a wani hadisi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce man zalama qadara shibrin ɗuwiqa bihi yawmal qiyamati min sab'i ardin, wadda ya zalunci iyaka tsakaninsa da wani ko a gona, tsakaninsa da wani ko a gida, tsakaninsa da wani ko dai a wani mallaka abin da yake ɗaukan iyaka na ƙasa, duk wanda ya zalunci wani za a naɗo masa tun daga ƙasai bakwai ranar tashin ƙiyama, a naɗe masa a wuyarsa. To kaga wannan kalmar tana da kauri ƙwarai da gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisansa waɗanda suke masu girman daraja ake samun irin waɗannan kalmomi domin saboda wa'azi. Man adali waliyan faqad adantuhu bil harb. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama cikin wannan hadisi wadda Abu Huraira ya fidda shi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wadda ya yi gaba da masoyina. To wannan hadisi ne ƙudusi, watan Allah Maɗaukakin Sarki ne ya faɗa bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama cewa duk wanda ya yi gaba, Annabi sallallahu alaihi wasallama ka ce duk wanda ya yi gaba da masoyina ni Allah, to wannan na sanar da shi ya shirin yaƙi da ni. Babu shakka nan ya dace, ya zama wajibi mu ji tsoron watan yaƙi. Allah ya tsare mu daga watan musibar yaƙi. Sannan kuma mu ji tsoron haɗuwa da Ubangiji, musamman mu nisanci abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hana, domin ya mana kashedin ya ce duk wanda ya yi gaba da masoyinsa. Mu yi bincike mu ga wane ne, mu san wane ne masoyin Allah, domin mu yi kaffa kaffa mu so shi, kada mu yi gaba da shi. Mu yi kaffa kaffa da duk wani abu wanda zai fito bakinmu mu ce ko muna ƙiyayyansa, ko kuma muna adawa da shi, ko kuma muna zaginsa, ko kuma muna tuzguna masa, ko kuma muna jifansa da kalmomi waɗanda watan ba su dace ba. Masoyin Allah ko waliyin Allah shine bawa musulmi nagari mai imani wadda ya tsare ababen da Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta, abin da Allah ya fardanta, sannan kuma ya aikata abin da Allah, bayan ya aikata abin da Allah ya fardanta na farilla, ya aikata mustahabbai da sunnoni, sannan ya tsare gabarin ya tsaru gabarin saɓa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da Allah ya hana duk ya hannu, ya hannu, ya nisanci duk abin da Allah ya ce haramun ne. Sannan ya yi ƙoƙari ya nisanci Abinda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce makaruhi ne ma ya hana, ya hannu gabarinsu, tunda Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙi abin, baya so. To ba wanda ya zamanto ya zo da wajibi da farillai, ya zo da mustahabbi, ya tsaru gabarin aikata haramu, ya tsaru gabarin aikata duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta ko kuma Allah ya ƙi aikata, to wannan shi masoyin Allah ne maɗaukakin sarki. Allah ya ce, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Allah ya ce ku saurara, inna awliya Allahi, lallai bayi nagari waɗanda suke masoyan Allah, waliyan Ubangiji, su waɗannan la khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu tsoro tare da su kuma ba sa baƙin ciki, ba za su yi baƙin ciki ba. Watan Allah ya taimake su da ƙarfin imani, suna da ƙarfin imani, sun zamanto kullum suna hadarto da watan hukunce-hukuncen Ubangiji cikin zukatarsu, suna hadarto da girman Allah subhanahu wa ta'ala a cikin zukatarsu, don haka ba su nisanci Ubangiji ba, kuma suna bin karantarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Alladhina amanu, su ne waɗanda suka yi imani da Allah, suka yadda Allah shine kaɗai abin bauta da rububiyarsa, Allah shine Ubangiji, da uluhiyarsa, Allah shine abin bauta, wal asma'i wa sifat, suka yadda da sunayen Allah, suka gaskata, suka yadda da su, kuma wa sifati, da siffofin da Allah Maɗaukakin Sarki ya siffanta kansa da su, ko da siffofin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya siffanta Allah da su. Da haka waɗannan su ne waliyan Allah, waɗannan su ne waɗanda watan za su samu aljannan Ubangiji. Gaba da su hatsari ne, gaba da su tashin hankali ne, yana kai mutum ya fada cikin musiba. Kashi gashi an ce ana nuna min lokaci yayi, kuma da dai mun koro cikin wannan watan karatu, amma dole za mu dakata domin saboda bin umarnin waɗanda suke tsatsara aikin nan ya kamata in tsaya. A qulu qawli hadha wa astaghfirullah al-aliyyal azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.